Mala irin nan yanda zai za a haɗa kan 'ya'ya.
Ya madalla, ai da farko tukun tunanin haɗa kan 'ya'ya abu ne da ya kamata ya zauna a zuciyar uwa da uba. Wannan muhimmin abu ne.
Ba na mutum ɗaya ba ne.
Kwarai da gaske, na faro maka da cewa ainihin raba gida daɗi da to a ji wannan dai kai tsaye.
Na'am malam.
Dole ya zauna a zuciyar iyaye cewa 'ya'yanka su kasance a haɗe, a dunkule, a cure, a mulmule wuri guda, a wani ma ya jibinka ne.
Na'am.
Ma'ana dole ne kawai. Maganar suna cin su wannan ai daɗi ne, Allah ya daɗi ne muku yawa.
Na'am malam.
Kuma Allah ya ce in na muku ni'ima ku gode min.
Allahu akbar.
Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa inna azabi shadid.
La azidannakum.
To da haka hanyar haɗa kan 'ya'ya ko da suna gida daban-daban, in zai yiwu, ya danganta ga nisa. Ta yiwu a unguwa ɗaya ne, gidan kawai makwabta ne. To yiwuwar a ce kullum suna haɗuwa wannan fili yake. Amma kaddara yana Kano, ɗaya gidan shi na Kaduna, kuma duk yayan shi ne wurin. To wannan gwargwadon faraga da dama ya dinga ɗaukan 'ya'yan ya kai su, waɗancan ba su zo.
Na'am.
So haɗu duk sallah za ku haɗu wuri kaza. In ba ka ba sai ka raba kan 'ya'yanka misali. Ko kuma kaddara a Kano wannan unguwa tana gabas, tana yamma misali. Aƙalla duk bayan kwana 3 ka ringa haɗa su. Wannan muhimmin lamari ne. A mayar da bambancin gidaddaji wata hanya ta ni'ima ba hanya ta masifa ta fitina da sunsu misali ba. Sannan kuma a ringa nuna musu kai ka je ka kwana a gidan mahaifiyarka. Muna yara.
Na'am.
A lokacin akwai lokacin da mahaifiyarka za ta ce je ka kwana ɗakin mahaifiyarka, ba ta haife ka ba. Can za ka je ka kwana kishiyarta, an gane? Kuma kishin ba shi da zafi. Uban zai goyi bayan ka. Nan za a maka wanka, a baka abinci, a yi maka aski da reza. Ni an sha mai aski da reza ban gama. Ka gane ko? Ba ita kuma ta haife ni ba misali.
Na'am, na'am.
Tana nan tsohuwa ce har yanzu ana kiranta Tayyiba.
Allahu akbar.
Na tabbatar maka da To a gida ɗaya kuma sannan ba magana bambanci ko rigima da to wannan abubuwan kusan mun yakice su, mun cire, muna ganin kanmu ya waye, muna ganin mun ci gaba irin na mai haƙa rijiya.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka ka tara su ku ci abinci tare, ka tara su ka nuna musu mutuncin waɗannan iyayenku ne, ba magana da rigima tsakaninku. Sannan kamar da na faɗa, wadda take ba ma uwarka ba ita za ta kula da kai, taimaka wanka. Ya kamata a sake dawo da wannan irin tsari. Amma sai ka ga yau da zaran yaro ya laifi a hukunta shi, shi kenan sai a ce ai ba a san ɗana ne, an kyamace ƙwarai da gaske, a ce ai mai ya ce wallahi ba abin da zaki da shi.
Jaji, jaji.
Madalla, wannan aikin shi miji ne ya tabbatar yana abin da ya kamata, ya san cewa haɗa kan 'ya'yansa wajibi ne, kuma ibada ne, kuma sunna ce.
Na'am.
Farraka su fitina ne, domin zai haifar da abin nan. Kuma in ka mutu ka bar su a haka, to Allah ya kiyaye, sai su ma la'ance ka saboda waƙar abin kishi ba. Allah ya kiyaye ya tsare mu.
Amin ya rabbal alamin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.